Assalamu alaikum wa rahmatullah. Yan uwa abokai, barkanmu da yau, barkanmu da sake kasancewa da ku a yau a wani sabon. Ina son yi amfani da wannan dama in yi wa daukakin musulmi barka da sallah, Allah ya maimaita mana. So a wannan bidiyon zan yi bayani akan wani website da na fi shekara ɗaya ban yi bayani akan shi ba, wato shine Freebeans. Website ne da ake aikace aikace, zaka iya aiki a biya ka, sannan kuma kai ma zaka iya ka bada aiki. So na san cewa mutane da yawa sun yi registration ta karkashi na, so sama da shekara ɗaya da nake muku wannan bayanin. So an yi amfani da shi sosai, an samu alkhairi a baya. So amma daga baya website din ya samu issue, ya ka daina aiki. Na san cewa mutane da sun yi registration a ta link ɗina, wani ya tara kuɗi a ciki bai samu damar cirewa ba. Sannan kuma ko da baka da account a ciki, ka tsaya kasance da ni step by step, domin website ne da ake samun alkhairi sosai a cikin. So yau ina zaune nan suka kira ni suna mun bayani akan wannan website din, har na manta ma da shi, amma da suka mun bayani sosai sai da na fahimce su, suka ce in je in receive na kuɗi na domin website din ya dawo aiki. So dan ka san ka taba amfani da wannan website din, ko da ma baka taba amfani da shi ba, ka tsaya kasance da ni step by step a wannan bidiyo domin ka ga yadda zaka cire kuɗin ka da yadda kuma zaka fara samun kuɗi ko da a ce baka fara amfani da wannan website ba. Amma kafin mu ce ka tsare bidiyon, idan ka ci farkon zuwan ka wannan channel, ka danna alamar subscribe, sannan ka taba alamar ƙararrawa, sannan ka zaɓi all, sannan ka like wannan bidiyo idan da maka share zuwa ga yan abokai su gani su amfana. Idan kai haka, da lokacin da na ɗora sabon bidiyo kai tsaye za a sanar da kai. So da farko na ajiye muku link a description ko kuma a wurin comment. Idan ka taba link din da ke description ko wurin comment, zai kawo ka cikin wannan website na Freebeans. Bari in paste na link ina kamar haka. Ka tsaya kasance da ni step by step domin ka ga yadda wannan website din yake aiki, domin yana buƙatar ka verify na account ɗinka. In baka verify ba, ko da a ce kai aiki, so fa ba za ka iya ka cire kuɗi a ciki ba. So yana buƙatar ka tsaya kasance da ni step by step domin ka ga yadda wannan website yake aiki. Sannan kuma za ka iya kai join na Telegram channel namu ko kuma WhatsApp group domin kake samun update akan lokaci. So idan ya kawo ka a nan gurin, zai kawo ka gurin da za ka yi sign up a nan gurin. So zai buƙaci kai sign up a nan gurin. So za ka zo ka saka sunanka a nan gurin wanda za ka yi sign up da shi. Misali, ni ina da account, amma zan buɗe sabon account domin in nuna tutorial a cikakke. So zan zo in sa wannan account din, misali zan sa Masa'udu, kamar da kuke gani, zan sa Masa'udu a nan gurin. So ga nan zan yi amfani da wannan sunan. So zan sa wannan sunan kamar da kuke gani. So sai zan sa last name, sai na sa haka last name. To sai ka zo ka sa email address wanda zaka yi amfani da shi a website din. Idan kana da account kuma, ba wai register zaka sake ba, login zaka yi. Ko da a ce kana da kuɗi a ciki, zaka iya ka cire kuɗin ka ko kuma dai ka sake wani aikin domin ka samu damar ka cire wannan kuɗin. So zan sa wannan email din kamar da gani. So na sa wannan email din, sai ka zo ka saka lambar da aka yi amfani da ita. So zan saka wannan number waya domin yi amfani da ita a ciki. So bayan na sa number, sai na zaɓi country, sai ka zo ka zaɓi a ƙasar ka. So kowace ƙasa, ga yana akwai ƙasashe da dama wanda su yi amfani da shi. So zan nemo Najeriya kamar da kuke gani. So za ka yi ta scrolling idan a Najeriya kake. So za ka ta scrolling. So akwai ƙasashe da dama wanda za su yi amfani da shi. So zan zaɓi Najeriya a nan kamar haka. Sai ka zo ka yi creating na password. Ka ɗan sa strong password. So zan sa wannan password ɗin kamar da kuke gani, bari in cike password ɗina. So bayan ka sa password ɗin, sai ka repeat ɗin, kai confirming, ka sake maimaita shi a ƙasan nan. Sai ka zo ka danna inda aka ce "How did you hear about freebeans.com" ɗin nan? So ma'ana ina ka ji wannan labarin website ɗin. So misali idan a YouTube ne, sai ka zaɓa YouTube, in Facebook ne ko kuma WhatsApp ko kuma abin nan. So misali kai da kake kallon a nan, zaka iya ka zaɓa a YouTube ko kuma a wurin friends naka. So misali ni zan zaɓa a YouTube, misali kamar haka. Zan muna misali kenan kamar da kuke wannan referral code ɗin, sai ku bar shi. Sai ka zo ka danna akan agree, sai ka zo ka danna akan agree to term and condition ɗin nan kamar haka, sai ka yi ticking a gurin, sai ka zo ka danna akan sign up. So wajen password din za ku yi amfani da nambobi, za ku iya sa ko nambobi ne ku yi amfani da shi. Zai ce kamar da gani ya ce "The phone number has been already taken." So ma'ana wannan lambar an yi amfani da ita, lambar nan sa. Sannan kuma password din da kaka sa ya kasance at least kamar guda takwas, ka dan sa characters haka. So misali ka dan sa babban baki da ƙananan baki, misali irin star ko hash at nan, ka sa babban baki da ƙananan baki, ka dan haɗa numbers kai kamar guda takwas. Sannan kuma idan an taɓa amfani da number da ka sa, so ba zai ka ƙara maimaita wannan number ba. So zan canza number da kuma password. Ok, kana sa bayanan ka daidai, za ka ga register ka ta yi successfully, amma za su tura maka a verification code a shi wannan email din da kaka sa. So abin da za ka yi yanzu, a wani zubin za ka ga a verification code din ya taho ta labulen wayanka kamar haka. In bai shigo ba, sai ka zo ka shiga email naka. Mu ga namu na shigo. So za ka zo ka, in baka gan shi sun turo maka a nan gurin ba, so za ka zo ka shiga cikin email naka. So bayan ka shiga email naka kamar haka, in baka gan shi a nan ba kenan, sai ka zo a spam folder. Za ka sa email naka, sai ka shiga ɓangaren spam folder nan gurin. A wannan folder ake so ka duba, a wannan spam folder. In baka ga sun shigo ba, wannan spam ɗin nan, a nan za ka ga wannan OTP din da suka shigo tura ma. So ni yanzu gashi sun tura ma a shi wannan. Bari in ɗan refresh, kasancewar ɗazu na ɗan amfani da shi. Bari in refresh in kwafi wannan code ɗin da suka tura min. So ga nan ƙarfe 5 da 59 suka turo. Zan zo in copy na wannan code ɗin kamar haka. So bayan na copy na wannan code ɗin, sai na zo na abin nan ne paste nashi a nan gurin domin in yi verification na wannan email na. Sai na saka shi a nan gurin. Yana expire a minti 10 idan baka sa ba. Sai ka danna akan verify email. Idan ka danna akan verify email, za ka ga ce "Email a verified successfully". Ga nan yana redirecting. So bara mu jira ya gama redirecting kamar yadda kuke gani. So ga nan yana verifying namu. So bayan email ya gama verifying, zai buƙaci ka ɗan yi wannan survey ɗin. So idan namiji ne kai, sai ka zaɓi namiji. So.
So zaka yi ticking akan male ɗin nan, sai ka zo ka zaɓi age, yanayin shekarunka. So misali zan zaɓi 21 to 25 ɗin nan kamar haka. So zaka zaɓi iya adadin shekarunka a wajen age. Sai ka zo nan inda aka ce "What are interest" ɗin nan, sai ka zo ka zaɓi abin da ka fi so, misali abin da kake sha'awa. So misali zan zo in zaɓi misali crypto a nan gurin, kamar guda 10 ake so ka zaɓa. Zan zaɓi education kamar yadda kuke gani. So zan zo in zaɓi Facebook, kamar guda 10 da ake so, Instagram, gift card, movie, online banking. So sai ka zo ka zaɓi dai kamar guda 10 ko ma dai sama da haka. Script writing, sai TikTok, video games, support nan. Sai ka zo ka danna akan submit. Kamar guda 10 ake so ka zaɓa a ciki. So ga na yi ticking, so zan jira ya wuce mun. So bayan ka gama wannan survey din, zaka ga ya ce "Survey successfully completed." Kawai sai ka danna akan continue, ma'ana zai kai ka home, zaka fara amfani da shi wannan Freebeans website din. So bara mu jira ya kawo mu kan home. So bayan ya kawo ka nan, zaka ga yana tambayar ka me kake so ka yi akan wannan Freebeans din. So abin da ya kamata ka yi, sai ka zaɓi abin da kake so ka yi a ciki. So mu tunda so muke mu samu kuɗi, kawai zamu danna akan start earning ɗin nan. So bayan danna akan start earning, za ku ga balance ɗina na a 00, a job a done 0, referring 0. So abin da ya kamata ka yi, so abu na farko da ya kamata ka yi, dole sai kai verify na account naka kafin ka iya fara samun kuɗi. Sannan kuma ka tsaya kan journey step by step, domin kana buƙatar kalli bidiyon daga farko har ƙarshe, domin kaka je kai aikin ka ka ga ba a biya ka kuɗi ba, ka zo kana tambayar mutane. So zaka zo ka danna akan wannan alama ta profile ɗinka kamar haka, mai alamar logo na mutum, icon ɗin hotonka. Zaka zo ka danna kan shi kamar haka. Bayan kana kan shi kamar haka, sai ka danna akan profile. Bayan kana akan profile kamar haka, zaka jira ya wuce maka kaɗan. So bayan ya wuce maka, a nan gurin zaka ga account ɗinka yana unverified. Unverified, ga yana unverified, baka verify ɗin account naka ba. Dole sai kai verify ɗin account ɗinka kafin ka iya samun kuɗi da wannan account ɗin. Zaka zo ka verify na account naka kamar haka. So domin yin verify na account ɗinka, zaka zo ka danna akan unverified ɗin kamar haka. Idan kana akan unverified kamar haka, so zaka jira nan ma ya dan wuce da kai. So bara ya wuce da mu mu gani. So ga nan, zaka iya verify ta nan gurin kamar da gani. So misali a nan gurin zaka zo za mu ga kuɗin a verify nasu, kuɗi ake biya ake yin verify ɗin. So dole sai kai, kamar da kuke gani yadda tsarin verify din nasu yake. So ya zama dole kai verify na account naka. Sannan kuma kuɗin da ake biya na verify shine ₦3,000. Sannan kuma idan ka biya 3,000 nan, zaka haɗa kanka da wanda ya biya kuɗi ba da wanda bai biya kuɗi ba ya verify. So yanayin aikin da za a dinga nuna maka ka samu kuɗi, so ba za ka haɗa shi da wanda ya verify din account nashi ba. Ma'ana in ka verify, za a dinga nuna maka aiki wanda zai baka kuɗi ne domin ka mai da kuɗinka, sannan kuma ka samu riba cikin kwanciyar hankali. In zaka verify na account ɗinka, zaka zo ka danna akan, zaka zo ka tura kuɗi a wannan account da suka baka. Ga nan Moniepoint, zaka ga Free Beans Technology Ltd. Bayan ka tura kuɗin, kawai sai ka zo ka danna, zaka kuɗin naka a wallet balance naka. Zaka kuɗin a wallet balance naka, kawai sai ka danna akan verified with wallet kamar haka. Idan kana akan verified with wallet kamar haka, zaka verify na account naka. Idan ka tura kuɗi ta hanyar wannan account ɗin, zaka verify na account naka automatically. So bayan ka verify na account naka, za ka ga account naka. Idan na shigo account ɗina, zan shiga ɓangaren profile ɗina, zan shiga profile. So za ka ga account naka yayi verified successfully. So bara ku ga yadda na wannan yake. Za ka ga sun sa maka wannan a blue tick, zan ce alamar good ɗin. Za ka ga account ɗin naka dai yayi verified. Shikenan, ka verify na account naka. So bayan ka verify na account naka, dan ƙasa ƙasan profile ɗin zaka ɗan scrolling kamar haka, zaka zo kai setting na bank details naka wanda zaka kake so ka dinga withdraw a ciki. So ga nan na setting na account ɗina a ƙasan nan kamar da gani, ga nan PalmPay ne, ga nan Uzairu a huɗu. So a bayan ka verify na account naka, me ya rage? Sai ka zo ka fara aiki a ciki. Zaka zo ka danna akan wannan layuka guda uku. Zaka zo ka danna akan wannan layuka guda uku kamar haka. Bayan ka danna akan, zaka zo ka fara danna akan job kamar haka. Bayan ka danna akan job, sai ka danna akan a job available ɗin nan. So zaka danna akan shi kamar haka. Bayan ka danna akan job available, zan ɗau guda ɗaya muna bayani akan shi. Idan na yi bayani akan guda ɗaya, kusan duka haka hanyar take na abin nan, kusan kowace hanyar haka take. Zan ɗau guda ɗaya muna bayani akan shi. Zan danna akan start ɗin nan. Bayan danna akan start ɗin nan, zan ɗan yi scrolling a ƙasa. Bayan na yi scrolling a ƙasa, ga dai bayanai nan zaka iya ka karanta kafin abin nan. So a nan gurin zamu zo mu zaɓi wani job. Ga wani job nan, nan kuma a take a quick a home survey. Nan kuma survey ne ake yi. Misali a da aiki guda ɗaya idan kai a nan gurin, ₦1,000 zaka samu, amma survey ne wannan. Survey kuma a baya na mana bayani, yanzu zamani ya zo ana amfani da AI, ana tambayar a ChatGPT ko kuma kowane dai kalar AI zaka tambaye shi a ya baka akan wata tambaya da aka maka, ya baka amsa akan wannan tambayar, kana amsa cikin sauri, kana ba sa amsa, kana samun kuɗin ka. Kamar da gani a nan gurin, abin da aka kula da shi, ana buƙatar mutane 676 su wannan aikin. A nan gurin a wajen completed nan, ga nan mutane 360 da wani abu sun riga sun yi wannan aikin. Kaga abin da ya rage yanzu bai fi sauran mutane 300 ba. So ga nan abin da ya rage musu rabi fi rabi da sun riga sun yi wannan aikin. So kai ma sai ka je kai booking na aikin naka idan zaka yi. In na survey zaka kenan. In kuma na liking kake so kai a irin shafi Twitter misali, ga nan ana buƙatar mutane 300, ga mutane 100 nan sun yi completed, ga nan ₦30 ne shi kuma wannan. In kuma sign up kake so kai a wani website, ga nan shi ma ₦30, ana buƙatar mutane 100, mutane 54 sun yi. Kowanne kala daban-daban ne. In kuma download na application kake so kai kana samun kuɗi, nan kuma idan ka sauke application a Play Store zaka samu ₦200. Ga nan ana neman mutane 59, mutane 56 sun yi. Sai ka zo kai booking naka. Misali in download na application zaka yi ko kuma na sign up, In download na application kake so kai, misali nan ga new app, mu ce aka ce mu download na wannan app din, za mu sami ₦200 mai aiki completed. Misali in aikin zaka yi na application, zan gwada mana na application ɗin nan mana bayani. Zan zo in danna kan wannan aikin kamar haka. Bayan na danna kan wannan aikin kamar haka, zan jira in ga bayanai dangane da wannan aikin. So bara mu jira ya bude mana. So kamar da gani, ga nan suka ce new app a download task. Kamar da gani, a gashi ₦200 ake biya fa wannan aikin. So zan zo in danna, za mu zo mu bayani, mu duba bayani. Ga description nan: "Please note that this job must be approved before payment will." Misali idan kai musu aikin, suna yin approving ne cikin 24 hours. Amma kafin ka fara aikin fa, ka tsaya ka kula sosai da wannan bayanan na description, aikin da ake so ka yi, ka tsaya karanta abin da ake so ka yi a nan gurin. Ga yanan suka ce mu je mu yi download na wannan application din. Idan muka yi download na app din, bayan mun gama downloading, sai mu je mu yi sign up da Google din mu. Bayan mun sign up da Google namu, a home page, a bangaren me, za mu zo mu yi completing na face verification. Bayan mun completing na face verification, a za mu zo sai mu dau selfie, mu dau selfie na fuskar mu. Bayan mun complete na fuskar mu, a verification din mu, mu tabbatar ya successfully. In har muka yi haka, so za mu zo mu uploading na wannan verification, face verification din. Bayan mun yi wannan capture nan, sai mu zo mu abin nan, mu uploading na screenshot. Sai mu dau screenshot, mu zo mu tura musu a nan gurin. A nan gurin zaka yi bayani, ka ce done, aikin ka yayi done. In ma suna buƙatar suna da ko kuma username da kai bude, zaka iya ka haɗa da wannan username din. Sai ka zo ka danna akan choose file ɗin nan, zaka zo ka ɗauko wannan screenshot din da ka ɗauka a kyamara ne, sai ka je ka ɗauko ka tura masa. Nan bayani da nake mana ka fahimta yadda wannan tsarin aikin. Misali in na ne, in kuma na sign up ne, kamar yadda ne mana bayani a nan, shi ma haka zaka je kai. Zaka zo ka danna akan agree din kawai, sai ka danna akan submit. Zaka ga din yana pending. So zai duba shi kuma idan ya kai wannan aikin daidai, zai saka maka ₦200 ka. Ko aiki guda nawa kai, haka zaka yi kai wannan aikin. So misali na mana bayani akan aiki guda, sai kuma hanya ta biyu wanda za mu yi amfani da shi a mu samu kuɗi. Za mu zo mu danna akan, an dawo kan dashboard kamar haka. So ga nan akan dashboard, bari jira ya bude kamar yadda kuke gani. Sai kuma hanya ta biyu da ake samun kuɗi da shi wannan a website. Misali idan kai scrolling a ƙasa kamar haka, so wannan link din zaka iya copy na link din. Idan zaka iya gayyato jama'a, kai suka yi sharing nashi. So misali idan ka gayyato jama'a, kamar yadda kai verify na account naka, shi ma wannan ka gayyata ya tabbatar verify din account nashi. So idan kai verify, shi kuma zaka samu ₦1,000. Duk wanda ka gayyata, idan yayi verify din account nashi, zaka samu ₦1,000. Sannan kuma tsarin cire kuɗi a wannan application, idan zaka cire kuɗi a nan gurin, zaka zo ka danna akan wannan a hamburger icon din kamar yadda kuke gani. So idan ka danna kamar haka, zaka zo ka danna akan bangaren wallet kamar haka, sai ka zo ka danna akan withdraw. To ku kula cewa ana withdraw ne a kowace ranar Friday. A sati sau da ake withdraw. Sannan kuma withdraw a only verified user can withdraw. Ma'ana idan baka verify na account naka ba, ba za ka taɓa iya cire kuɗi ba. Dole sai kai verify na account naka. Ko da a cika ta da kuɗi a ciki, dole sai kai verify na account naka za ka iya ka cire kuɗi. Idan za ka cire, a minimum ₦2,500 ake cewa. Sannan kuma in za ka cire, za ka iya ka cire a ta local bank account naka. Za ka bar shi akan wannan local withdraw ɗin nan, zai baka dama kai setting na account naka na withdraw. Idan baka yi setting ba, ni already na riga na yi withdraw ɗina, so bana buƙatar in yi. Ranar Friday Friday ne ake withdraw, duk sati ake withdraw, ranar Juma'a Juma'a. Sannan kuma dole sai kai verify na account naka kafin ka iya withdraw. Idan tambaya, ajiye a comment section. Sai idan mun haɗe.
Let the